المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Huɗubar mu ta yau da wa'azi da aka gabatar kafin zuwan imam ta ƙunshi bayanai ne kamar haka. Na farko, an ce a jawo hankalin mutane kamar yadda aka zo aka yi wannan karatun Alƙur'ani a wannan gari, kowa ya gani kuma kowa ya ji. Jama'a su ƙara himma, su ƙara ɗamara wajen ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma, musamman yara mu maza da mata a dukkan matakai, don kowa ya ga ya ji yadda abun yake. Sannan na biyu, an ce yau a isar da godiya ta musamman ga wannan jama'ar wannan jiha wadda suka rungumi baƙi wanda ba taɓa ganin irinsa ba. Jama'a sun yi ƙoƙari wajen taimakawa baƙi fannoni daban-daban, ɓangaren abinci da masaukai. Wannan bayin Allah da suka wannan aiki, an ce a musu yabo da godiya, Allah ya saka musu alkhairi. Uwa uba mai girma gwamnan jihar Gombe, wanda ya ba da gudumawa mai ƙarfin gaske a wannan musabaka, wanda ya ɗauki nauyin musabakar don masaukai da ya ba wa manya-manyan mutane, shugabanninmu na wannan ƙungiya da kuma manya-manyan baƙi da suka jihohi, sannan iyalinsa ma ta ba da tallafi mai ƙarfin gaske da sauran jama'a da suka ba da tallafi, masu dukiya da suka ba da motoci da mashina da TV da sauransu. Duk muna musu addu'a. Wannan ƙungiya ta ce a isar musu da godiya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya a mizani. A 'yan social media da sauran 'yan jaridu wanda suka ba da gudumawa wajen yaɗa wannan musabaka da duk ayyukan da aka yi na alkhairi, su ma shugaban majalisar malamai ta jiha ya ce a yi musu godiya, a isar da godiyarsa a madadinsa da wannan jiha gaba ɗaya zuwa gare su yadda suka ba da ƙoƙari wajen yaɗa wannan aiki. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ɗayyaba zuriyarsu. Wannan shine abin da yau muka yi kutuba a kai da abin da aka yi wa'azi a kai. Kowa da kowa, musamman shugaban majalisar malamai da ya jagoranci shugabannin malamai na wannan ƙasa suka zo suka haɗu a wannan guri, tun da aka fara malam yana nan har aka gama. Sauran abokan aikinsa, Allah ya saka musu alkhairi. Sannan muna masa murna da addu'a, yau ya aurar da 'ya'yansa wajen guda biyar da kuma 'ya'yan ma'aji na ƙasa da aka haɗa aka wajen 'ya'ya 10 suka aure musu aure yau. To muna musu addu'a, wannan auren raki Allah ya sanya musu albarka, Allah ya sa gidajensu da suka je, Allah ya sa su matan su yi da'a wa mazajen. Wanda ke neman irin haka bai samu ba, Allah ka bashi dama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.